Rayuka duka an kashe, an ba mu haka na empty. To yaya? Ya ake so mu yi ne? Ya gwamnati take so mu yi ne?
Sun ka ce kowa kada ya gudu, sun ka sama kasuwa wuta. Ko da sun ka sama kasuwa wuta, sai sun ka fara kama mutane. Ana ta ɗaɗɗaure, ana ta ɗaɗɗaure. An ka zo an ka tara su nan fili inda aka sai da masuka. Na an ka yayyanke su, gawa sama da mutum 43.
Kashe mutum sama da 30. Wasu bayanan ma suna nuna cewa ya kai mutum 40. An yi musu yankan rago, an ɗebi wasu, an shiga da su ciki, har da wasu daga cikin yaran makarantar da aka kwasa kwanaki aka dawo da su kuma daga baya.
Wannan shine halin da al'ummar Kasuwar Daji da ke karamar hukumar Borgu da ke jihar Neja suka tsinci kansu a ciki na mummunan ibtila'i da 'yan bindiga suka zo suka kama al'umma fiye da 40, suka yi musu yankan rago tare da ɗiban mata da ƙananan yara suka tafi da su har zuwa cikin daji, wanda ake raɗe raɗin cewa har ma da kaɗan daga cikin ɗaliban da a kwanakin baya aka yi garkuwa da su a makarantun kwana na jihar Nejan, wanda mahukunta suka karɓo su daga bisani. Ga dai cikakkun jawabai daga bakin al'ummar wannan ƙauye wanda suka tsallake wannan ibtila'i.
Sun ka ce kowa kada ya gudu, sun ka sama kasuwa wuta. Ko da sun ka sama kasuwa wuta, sai sun ka fara kama mutane. Ana ta ɗaɗɗaure, ana ta ɗaɗɗaure. An ka zo an ka tara su nan fili inda aka sai da masuka. Na an ka yayyanke su, gawa sama da mutum 43. An ɗauki sauran gawaki, ga saura nan, ga saura nan, ga saura nan kuma gashi. Haka an kai muna ba wani dalili. Gidaje ma gaba ɗaya, gari ma wanda yake ba ma ɗan unguwa bane, babban gari ne. Ba abin da ya rage gaba ɗaya, da abincin mu da komai komai mu gaba ɗaya an ka halaka mu. Ba mu da wani abin da mun ka rage. Sai dai wanda abun bai ci mishi nan ba, shi ya saura. Amma duk wanda abun nan ya ci mishi garin ga, gaba ɗaya, gaba ɗaya an kashe mu, babu kowa, da iyayen mu da yaran mu, kowa an kashe wurin. Sai dai waɗanda ba a cimma nan ba, mu kaɗai abun gani. Amma wanda aka cimma gaba ɗaya, sannan aka ɗauki mutane ba ma mu san adadin su ba. Waɗanda kuma sun ka kara ɗauka an ka wuce da su. Yara da mata da 'yan mata duka an wuce da su. Yanzu hakan ga garin ma kwata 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 babu kowa. Abin da ma za mu ci babu shi. Sannan iyayen mu babu su, yayannin mu babu su, kannin mu babu su. Matan mu an ɗauka da sauran yara. Yanzu hakan ga babu komi.
Ƙone abinci duka, babu komi.
Gaba ɗaya hallaka mu.
Kwata kwata.
Ka dibi irin jinin ga, sannan takalman ga duka na mutane wanda aka yayyanke ne.
Takalma ga sunan.
To, baba, tun da abun ga ya faru, akwai wani jami'an tsaro da ya zo a nan ko ya zo
Ko mutum guda ba mu gani ba. Ko ba misalin ƙarfe 4.
An kira, ba wanda ya
Misalin ƙarfe 4 na jiya shine an kai abun ga har yanzu.
Babu jami'an tsaro ko mutum.
Yanzu mun kai kusan ƙarfe na adiba mini agogo, ƙarfe nawa muke da shi yanzu? Babu wanda ya zo, babu jami'an tsaron da ya zo, ko da mutum guda babu.
Ƙarfe 2 da minti 10.
Yanzu hakan ga gashi mun kai ƙarfe 2 da minti 36.
36.
Babu ko mutum guda wanda an ka zo.
Babu, tun da an kira hukuma, babu wanda ya zo.
Bannan da aka yi gari ba, mutane da aka yanke duka ba a zo an saurare su ba. Balle a
43 aka yanke.
Ga su yanzu ina na ina
Wa'anda muka gani ba mu sani daji ba, sun ba a bi daji ba tukun. Tunda ana ta bi mutane sama ma suka ana ta halbawa.
Yanzu kenan ya nuna kenan jami'an tsaro babu ko guda da ya
Babu wanda ya zo.
Domin wanga abun da ya faru.
Ko mutum guda ba gani ba.
Yanzu me ya kukanmu zuwa ga su gwamnati ko kuma ga jami'an tsaro?
To mu gaskiya ba a yi muna adalci ba. Tunda mun kira su saboda su zo su cece mu. Tunda talakawa babu wanda suke kuri da shi in ba gwamnati ba. Mun kira hukumar tsaro su zo su taimake mu, ga mutane, ga abin da ke faruwa, kowa bai zo Kowa bai zo ba.
ba. Bai zo ba. Ga mu Da gawakin mu.
Ga mutane sun sanda suka yadda suke so.
Ga mu muna fama da
Mun yi kira, mun yi kira, babu wanda ya zo ya cece mu. A taimaka muna.
Taimaka muna. Wanga.
Wani taimako zai ya rage? An kashe mu.
An kashe mu. Sannan akwai wanda an
Mun nemi taimako ga hukuma, ba a yi mana ba.
Yara kanani ne wanda ma
An kwashe yaran mu, an wuce da su daji. Yara duka an shiga da su daji. Mun kira hukuma su zo su cece mu, ba su zo ba. Wani taimako muke nema yanzu? An riga an kashe mu.
An ɗauka su.
Ina amfani mun zaɓe su saboda su tsare rayuwar mu, ba su tsare ba. An kashe mu.
Yanzu mu je wurin gawan. So as we are here now, we are leading to the direction where they are going to conduct the burial.
Ku je ku ɗauki inda muna
This is an area called Kasuwan Daji, Borgu Local Government. As you can see, here are the people that were being slaughtered. They haven't been buried, and it's one family. I think this house will have been condemned by now.
Ba dalili komai, haka ɗaya suna halba mutane. Ana yi musu yankan rago kamar dabbobi.
Kawai.
Yanzu mu je inda ake ginin kabarin ko?
Wasu suna daji.
Here is the mass burial to be conducted. Still been digging the cemetery.
Yanzu hakan ga akan mutum uku uku haka lissa za a sa su ciki. Shine babu jama'a.
Eh, babu jama'a, mutum uku uku za mu sa wuri guda. Babu jama'a. In ba haka mu yi ba, babu abin ga mutum uku uku ne. Kaga mutum Uku uku, kabari ɗaya guda abin gani ka gan su.
Kabari ga su nan.
Ka gan guda nan.
Mutum uku uku ne.
Lamarin ga mu ba mu ji daɗin shi haka ba. Eh? Ba laihin komi, ba laihin zauni, babu na tsaye. Haka dai kawai an zo an cima mutane kwaram, babu komi ba komi. Abubuwan da muka tara na abinci duka an zo an ƙone, an ƙone shinkafa, an ƙone dawa, an ƙone menene, masussuka an ƙone, gidaje an ƙone, tuhahin mu an ƙone. Yanzu hakan ga tuhan da zaka sa, takalmin da zaka sa babu shi. Rigunan ga na aiki shine muke da shi kawai. Rayuka duka an kashe, an ba mu haka na empty. To yaya? Ya ake so mu yi ne? Ya gwamnati take so mu yi ne? Ya kamata a ɗauko mana agaji a taimake mu da wanga lamari mana. Abubuwan sun yawa, masussuka an ƙone, abinci duka an ƙone. Yanzu hakan ga ɗan abin da za a samu na salala yara su sha babu shi. Ha? Tuhahin mu duka babu wanda za ka sa, duka kayan aikin gada shine muke. Yara an kwashe, uwayen mu an kashe. To yaya? Wani mataki ne za a ɗauka yanzu? Wani mataki ne shi gwamnati zai ɗauka ga wanga lamari a samu sauƙin shi? Muna neman agaji mana a taimake mu da wanga lamari. Eh? Haka za a bar mu talakawa mu ita wahala da mu ita wahala haka. Ana zuwa ana ta dawowa. Babu abinci. Ina mutum zai je ya samu abinci yanzu? Me mutum zai je ya biɗa yanzu?
Waye sunanka, baba?
Sunana Muhammad nake, Muhammadu nake, Muhammadu Suleiman.
Muhammadu Suleiman.
Muhammadu Suleiman, Kasuwan Daji.
To.
Ku duba abubuwan ga da an kai fa. Gyaɗa na nan an ƙone, dawa na nan an ƙone, shinkafa na nan an ƙone, masara ma an ƙone. Abin da yara za su ci babu shi.
As you can see, here are their farm products. Here is their farm products.
Ɗakin ga ma Kaya ke ciki duka ya ƙone, can masara ke ciki ya ƙone.
That was being burnt. Let's go to the view of the other side. Here is the sugar cane, kept for business. You can see.
Yanzu yanda muke ga kaga rigan ga wanda muna da shi na aikin ga, to shi ne ya zama ni riga.
Babu wani kaya gaba ɗaya. Baka da wani kaya yanzu?
Babu wani tufa kwata kwata kwata. Tufa nan sun ƙone.
So you can see, even this Baba was complaining bit.
Da aka kashe mutum sama da 30. Wasu bayanan ma suna nuna cewa ya kai mutum 40. An yi musu yankan rago, an ɗebi wasu, an shiga da su ciki, har da wasu daga cikin yaran makarantar da aka kwasa kwanaki aka dawo da su kuma daga baya. Abin baƙin cikin shi ne aka zo kuma aka ƙona kasuwa, aka tafi da wasu mutanen. Babban abin da ya sa zan yi magana a kai shine kasancewar wannan abin ya sake tabbatar da abin da muke faɗa cewa ana kashe 'yan Najeriya. Domin bayanan da muka samu, an ɗauki lokaci ana tantancewa tsakanin gawarwakin, waɗanne ne Musulmai, waɗanne ne Kiristoci, waɗanne ne kuma mabiya addinin gargajiya, mutanen da aka kashe ɗin. Kaga ya nuna maka kenan dai maganar da muke faɗa cewa ana kashe 'yan ƙasa a Najeriya. Kuma 'yan Najeriya mu haɗa kanmu, mu fuskanci wannan abu gaba ɗaya da murya ɗaya cewa a samar mana da tsaro a ƙasar nan. Mu fuskanci hukuma, mu gaya mata gaskiya, aikinta ne Ta kare ran 'yan ƙasa, sawa'un sun yadda da Allah ko ba su yadda da Allah ba, suna da addini ko ba su da addini, Kiristoci ne ko Musulmai ne, a kare ran ɗan Najeriya. Wannan haƙƙi ne na gwamnatin Najeriya. Kuma wannan ya daɗa tabbatar maka da abin da muke faɗa. Wallahi dole ne wa'annan 'yan ta'adda a yaƙe su. Babu maganar wai a yi sulhu. Ba ma goyon bayan a yi sulhu da su, sai idan sun ji wuta, sun ga ba sarki sai Allah, sun miƙa wuya ga hukumomin Najeriya, sannan a yadda da sulhunsu. Tuba za su yi. Kada ku yadda ku yi tunanin cewa wai za a yi sulhu da wanda bai tuba ba. A'a, mu a imaninmu Alkur'ani abin da ya ce, in ana yaƙi da 'yan ta'adda to sai sun tuba sannan a yi sulhu da su. Illa wannan shine abin da ake kira istisna'i da Alkur'ani ya yi magana, ya ce sai sun tuba. Muna jajanta wa mutanen jihar Niger da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kuma a daidai wannan lokaci muna kira ga shi mai girma ministan tsaro ya fa tashi tsaye ya yi da gaske, domin aikin da yake gaban shi ba ƙarami ba ne. Dama mun faɗa mun ce zai fuskanci ƙalubale da yawa. Sannan shi kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya, mu gaya masa gaskiya, wallahi azim Allah zai tambaye ka. Ka zauna ka kawo tsaro, idan ba haka ba Allah ya tambaye ka. Shi ma mai girma mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Alhaji Nuhu Ribadu, to kai ma fa ya kamata ka tashi tsaye fa, ka gane cewa a ƙarƙashin shugabancinka, a ƙarƙashin ofishinka na ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, abubuwa suna daɗa taɓarɓarewa. Ka tashi tsaye ka gyara su. A ƙarshe muna jajanta wa mutanen jihar Yobe su kuma na ambaliya da aka samu. Sannan muna ƙara jajantawa mutanen Maiduguri da aka kai musu hari a masallaci ranar Kirsimeti. Na san da yawa za su ce, a ina malam ya shiga lokacin? To a lokacin ina kwance a asibiti. Wayanda suke bin shafi na za su fahimci haka, don yara ke yin karatu. Yanzu mun shigo gari ne yin wani aikin, amma duk da haka na ce wannan matsala ta maganan 'yan ta'adda su zo da mashin sama da 45, kowanne mutum uku, su shiga gari su kakkashe mutane, wasu ma yankan rago, su ɗebi wasu su ƙona kasuwa. To wannan ba za mu iya yin shiru a kai ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fatantu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.